Kana nan kana ta wurje.
Wallahi kuwa kin fito?
To ni zan je office.
Au. Ai na ɗauka ba tuntuni kin tafi ofis ɗin. A ki sauri kake makara. Tunda su ne a gaban ki.
Yi sauri kan na makara? Okay. Wato yanzu kan kwata kwata ranka ya daina ɓaci akan fitan da nake?
Au. Da can ashe kin san ma raina da ɓaci ko? To Allah ya bani lafiya. Wallahi raina dai na ɓaci kwata-kwata. Sai me?
Haka kace? Shikenan, ni zan je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kan da dawo. Ka sha rana ko?
Wallahi na gaji sosai.
Mu je ka ci abinci, na maka girki mai daɗin gaske.
Abinci kuma? Ai ni na riga na ci abinci. A ƙoshe nake nan da ke gani. Ba ni da wani buri, ba ni da wata sha'awa face in shiga in ɗan watsa ruwa in samu wajen da zan kwanta a gaban ki.
Yi sauri kan na makara? Okay. Wato yanzu kan kwata kwata ranka ya daina ɓaci akan fitan da nake?
Au. Da can ashe kin san ma raina da ɓaci ko? To Allah ya bani lafiya. Wallahi raina dai na ɓaci kwata-kwata. Sai me?
Haka kace? Shikenan, ni zan je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kan da dawo.
Kamfanin ne ya durƙushe ko mai marasa abin yi.
Ka yi haƙuri.
Amrat, I give you 3 days only. Go and solve your problem. If not, wallahi tallahi na gaya miki, I will reject you. Ko I say walk out of my office. I say walk out of my office.
Habiba,
Amrat.
Gaskiya ina cikin wata gagarumar matsala wacce ta addabe ni gaba ɗaya, na rasa ya zan yi da rayuwata.
To, subhanallahi, wannan wace irin matsala ce haka?
Habiba, gaba ɗaya Yusrat ta ɗauke min hankalin mijina. Yaushe rabon musin da ya ci abinci na, ballantana ya zauna zaman hira da ni. Kuma ba ta hanya mai kyau ta ɗauke mai hankali ba.
Amrat, na san za a zo wannan matakin. Kin mai da aikinki ya fi komai muhimmanci a rayuwarki. Na sha baki project ki tafi da shi gida. Kwana ɗaya sai ki ce min kin gama. Na fahimci cewa idan kika koma gida, aikin kike yi tuƙuru. Dole mijinki zai rasa hankalinki. Tun yana haƙuri, faɗawa halaka a gurinsa, kin san ba masuni ba ne ba. Ba ki da wani abu da ya wuce na aikinki, saboda bai kamata ki riƙa zuwa gida da wani abun da bai shafi na aurenki ba. Kin ganni nan? Ba zan ɗauki aikin ofis in kai gida ba, saboda kar ya shiga min haƙƙin mijina. Sai dai in ya zama dole bayan da zan yi in nemi izininsa, idan har ya amince sai in yi. Shi yasa bamu taɓa samun wata gagarumar matsala tsakanina da shi ba. Saboda haka mafita, ki gyara kurakuranki kuma ki ci gaba da addu'a. Amma wallahi ba wani asiri, kawai abubuwa ne da ya rasa daga gare ki, shine kawai, ba wani abu ba. Idan ya samu a gurinki, to komai zai daidaita. Kin ga za a zauna lafiya kenan.
Amrat, ya na ga fuskar ki da ta zama wata iri haka?
To, yallaɓai, lafiya ba lafiya ba.
To me faru?
Ina neman alfarma ne a ɗan bani hutu a gurin aiki, saboda in warware waɗannan matsalolin da suka addabe ni.
Idan ba hakan ne ba, ina ganin ba za a samu abin da ake buƙata a ofis ɗin nan ba. Please, sir.
To, Umar, ba zan hana ki ba. Tunda kina ganin cewa hutun zai sa ki samu peace of mind, ki dan warware matsalolin da kike tare da su na gida. Ina tunanin ba matsala. Amma hutun kamar kwana nawa ke buƙata?
Just one month.
One month bai yawa ba kuwa?
Ka ɗan taimaka dai a duba saboda a gyara wa'innan problems da suke faruwa.
To, babu damuwa. Ki je ki rubuta annual kawai, in ya so sai mu rubuta miki.
Thank you, sir.
Na gode sosai.
Yawwa. Ya na ganki a nan, ke baki tafi wajen aikin ba ne?
Ai kama bana tunanin zaka fita saboda ni na ɗau hutu.
A wajen aikin?
A wajen aiki.
To yanzu ke menene amfanin ki ƙwari gwamnati? Hmm? Ke da ko da yaushe aiki ne a gaban ki a to wai kin ma ɗau hutu, me zaki?
Mai diya, kai fa a baya kake mun ƙorafi akan baka samun kulawa daga gare ni.
Ya wannan da ne lokacin ban gama sanin wace irin rayuwa kike so ai ba. Amma daga baya da na gano irin rayuwar da kike so. To ai kin gani ba wani abu, sai a tafi a haka kawai. Kin ga yau ko gobe idan dai dan ni kika ɗau hutu kin ɗauka a banza, ki koma bakin aikin ki.
A'a, gaskiya ni ya kamata a ce abubuwan da suka wuce a baya ban baka kulawa ba, yanzu ya kamata duk in tattaro su in maka a yanzu.
Sabon salo. Na gaya miki in dai dan ni kika ɗauki hutun nan to kin ɗauka a banza, domin ba za ma ki iya samun lokaci na ba ni ma a halin yanzu.
To gaskiya akwai abin da kake kulawa wanda baka son na sani, amma da sannu sai Allah ya tona asirinka.
Wai ke yau ke ce kike cewa ana miki wulakanci? Lallai duniya ta zama sabuwa. Mu mun fita yau a gwamnati aiki. Eh, mun tafi bakin aiki.
A wai fitan za ka yi?
Assalamu alaikum. Kin dawo.
Hussein, yanzu kan cin mutuncin har ya zama ga cikin gidana zaka shigo min da alamar fasikanci?
Kamar ya?
Me a cikin rigarka?
To, la Allah dai isa lafiya. Me yake faruwa?
Lafiya ba lafiya ba. Habib, wai menene ke damun abokinka?
To, amma dai abun nasa ne na kasa gane.
Kwata-kwata bana gane mishi. Yanzu da ni da babu ne duk ɗaya ne a wajensa.
Eh to, ni ma na fuskanci hakan saboda na san suna tare da Yusra, dan ce mun yanzu ma sai ya je gurin ta sannan zai to zai ofis aiki. Saboda haka ni na kasa gane yadda lamarin yake. Amma ke aka ke suke sake aka ƙwace miki miji guda a hannunki.
Habib, abin da zai faru ya riga ya faru. Yanzu kawai mafita nake nema. Shawara na zo ka ban, me mafita?
To, mafita dai kashi 80 ina hannunki. Duk abin da za a yi daga gurinki ne, ki gyara halayenki tsakaninki da shi da mu'amalar ku ta gyaru, sannan kuma ki riƙa addu'a. Mu ma kuma za mu taya ki da addu'a. Dan tunda na ga ya shiga irin wannan yanayin to sai dai addu'a kuma.
Na gode sosai Habib, amma don Allah ka taimaka min da addu'a kuma ka ba shi shawara don Allah mijina ya dawo gare ni.
Ki da mun Allah ya da ba matsala. Ba Allah ya shige mana gaba. Sai mu haɗu.
Amrat.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Yau kuma kin kuma biyo ni har cikin gidan namu ki zo ki ci min mutunci ne ko ƙwaya aka soma?
Yusra, ki haƙuri, haƙuri na zo in baki. Dan Allah dan Annabi. Ki ƙyale min mijina. Ki rabu da shi. Yusrat, gaba ɗaya kin ɗauke min hankalin mijina. Ba na gane mishi. Sai abin da kika ce mishi a waje shi yake. Ni a cikin gida na zama hoto. Da ni da babu ni duk ɗaya ne a gurin shi. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki rabu da shi. Hankali shi ya dawo gare ni. Ki ƙyale min mijina in samu zaman lafiya a gidan shi.
Allah sarki Amrat. Gaskiya maganar da kika faɗa haka ne. Amma ni ina ganin miji kamar Muhsin, kamar kike kuma ki samu miji kamar Muhsin, a ce ki dinga mai riƙon sakainar kashi. Haba Amrat, sai ka ce ba ya mace ba, baki san yadda ake tattala ɗa namiji ba? To ni ina mai tabbatar miki in har dai Muhsin zai taso izo ƙofar gidanmu, to ba zan fasa sauraron sa ba don na goge masa baƙin cikin da yake tattare da shi.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Kina nufin ɗauke mai hankali kike ki goge mai baƙin ciki? Ina mai baki shawara da ki rabu da shi. Ki sa wa kanki farin cikin ke kaɗai, ki bar shi da baƙin cikin da yake fama. Ƙyale min shi, miji mijina ne, je ki nemi naki ki aura, sai ki kwantar mai da hankali, amma wannan nawa ne.
A sauka lafiya.
Hey, my dear kenan. Ai ni wallahi ba da wata manufa na faɗa ba, kawai na faɗa ne dan dai kawai ai raha. Na ce yau ne alƙawarin mu na haɗuwa ko? Zan zo Allah su yau ai.
Ba za ku haɗu ba, karuwar banza karuwar wofi, hankaka mai da ɗan wani naka. To bari ki ji in gaya miki, in dai akan mijina ne wallahi ki kiyaye rayuwarki.
Wannan wani rashin hankali ne, wani irin dabbanci ne wannan. Ya za ki zo ki riƙa gaya 'yar mutane magana baki san ko wace ce ba?
Musin, akan wata banza zaka ga game maganganu?
Wannan ce banza, kin san wace ce take ce mata banza? Ke wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni.
Gaskiya ba Musin ɗi, ba Musin ɗi na ba ne ba, wallahi ban san ka da halin nan ba.
Amma gaskiya Musin ka bani mamaki. Ya kake yin wani abu kamar ƙaramin yaro saboda Allah? Ka rasa wacce za ka riƙa bibiya sai kawar matar ka Yusra saboda Allah, yanzu wannan ka kyauta kenan. Wannan ai lalata ce. In ma za ka yi abin kai da wasu ma, amma kawar matarka abin kunya ne wannan.
Ni za ka zo ka tsaya kana gaya irin wannan magana? Ka rasa abin da za ka zo ka gaya mun sai irin wannan magana na banza na wofi? To kada ka sake gaya wa Yusra wata magana mara daɗi daga bakinka. Kada kuma ka ƙara kirana da abin da kake kirana. Ni abin da nake yi tare da Yusra shine daidai. Saboda haka ba wani maganar ka zo ka tsaya a kaina kana zuwa kana min wannan maganganun wanda ba wani amfani da za su yi mini.
Musin, yanzu ni za ka kalla ka gaya wannan magana? Saboda na gaya maka gaskiya? Daga sauke kayanka sai zama sauke maraba? To Allah ya baka haƙuri. Kuma Allah da ba zan sake gaya maka gaskiya ba. Ka je ka yi duk abin da ka ga ya dace. Na baka lafiya.
Ni ma bana fatan ka ƙara dawowa ka zo ka min wannan zancen. Ai tsakanina da wannan yarinyar wallahi sai dai mutuwa ta raba. Amma ba dai ɗan adam ba.
Amra, lafiya ƙalau, ina gajiya. Amra, na ga fuskar ki kamar da damuwa, wani abu ne ya faru? Ko kuma me yake faruwa?
Baba, gaskiya Muhsin ne gaba ɗaya ya canza mu.
Inna lillahi.
Baya kula ni, baya cin abinci. Saboda wata yarinya Yusra ta ɗauke masa hankali. Shi yasa ni kuma na ga ba inda ya dace na je sai wajen ki in zo in gaya miki ko za ki yi.
Kin ko san yadda za a yi miki magani. Wannan wata shegiyar yarinya ce ta ɗauke masa hankali har yake neman ya wulaƙanta shi. To wallahi bai isa ba. Bai isa ba wallahi. Zan zo gidan da yamma in Allah ya yarda. Babu abin da zai kuma yi miki wanda zai faru makamancin wannan. Zan masa cin mutuncin da bai taɓa tsammani ba. Wannan tsinanniyar yarinya ta ɗaga miki hankali, ni ma ta ɗaga min hankali, to wallahi tallahi bata isa ba, shi ma bai isa ba. In Allah ya yarda tashi ki je gida. Zan zo da la'asar lokacin daidai ya dawo daga wurin aiki. Zan tambaye shi dalilin abin da yasa yake miki haka. Kuma in Allah ya yarda ba zai ƙara yin irin wannan ba. In dai ni na tsuguna na haife shi, wallahi ba zai sake miki irin wannan ba. Ki yi haƙuri ki koma gida. Ki yi haƙuri, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To, ki gaida gida. In Allah da za ki gani. A yarinya yar mutunci, yar sitira wadda ta fito daga babban gida. Sannan ka ce za ka wulaƙanta ta akan wata banza wofi. To in ka wulaƙanta wannan wadda za ka auro ko kuma wadda kake neman, me za ta yi maka? Ka je ka ɗebo mana kwarkwasa da mai giji. Wadda za ta zo wata rama ta kwaɗa min mari a gabanka. To wallahi ba zai yi ba. In Allah ya yarda da yamma zan je gidan lokacin ya da. Ɗata, faɗi maganar da kika gaya min. Kika je kika same ni kika gaya min abin da ya faru.
Baba, gaskiya Muhsin gaba ɗaya ya canza min a gidan nan. Muhsin baya kula ni, baya shiga rayuwata saboda wata 'yar iska ta ɗauke mai hankali. Babu, Muhsin kwanan nan ma har jan baki ya shigo min da shi a cikin rigarsa a cikin gidan nan.
A'a. Musu, wace ka zama haka kai kuma?
Wato Hajiya.
To.
Na ji daɗi matuƙa da gaske, na kuma gode wa Allah. Saboda wannan ranar. Saboda wannan ranar.
Ita kake jira.
Ita nake jira ta zo.
To gashi Allah ya kawo ta.
Gaskiya ne abin da ta faɗa, ba ƙarya ta faɗa ba.
Haƙiƙa haka ne.
Na zo da jan baki a jikin rigata har waje biyu, da nan da nan.
Ka isa.
Akwai dalili.
To.
Wato Hajiya, wannan Amrat, kalmomin da take faɗawa Yusra na banza, ta ce mata 'yar iska, ta ce mata karuwa, duk irin maganganun take faɗa mata, tana ɗaukan alhakinta ne. Hajiya, tana ɗaukan alhakinta ne. Saboda ita wannan Yusran da kike magana, ita ce ta nemo 'yancinki na aure, kuma ita ta hana in sake ki, dan ba dan ita ba, da tuni labari ya sha bamban. Hajiya, tunda aka aura mun wannan baiwar Allah, Hajiya, ni ban taɓa ma sanin yaya wato zamantakewar aure yake ba.
Babban magana.
Tunda aka aura mun wannan baiwar Allah, Hajiya, ban taɓa sanin yaya zamantakewar aure take ba. Idan aka tambaye ni aka ce yaya aure yake, to ni ba zan iya sanin komai ba illa sai dai in ba da labarin yanayin da take na aiki. Domin idan gari ya waye, Hajiya, ba ta da wani aiki illa tafi ofis. Idan ta dawo ba ruwanta da yaya ta bar gida, yaya abinci yake kai, yaya kake, ta aikinta take. Idan dare ya, Hajiya, kwana take yarinya tana rubuce-rubuce, da gari ya waye kuma tana yin wanka, a ofis take karyawa. Ba ruwanta da cina, ba ruwanta da shana. Hajiya, idan ina buƙatar a dafa mu wani abu a gida, to sai dai in haƙura ko in ɗau ɗanyen ko kuma in tafi irin restaurant ɗin nan da ake sayarwa in je in siya.
To me ya zafi haka?
Tsawon shekara 1.5 haka muka yi da ita, na haƙura. To ana cikin haka ita Yusra ɗin, Hajiya, ita ta bani wasu dabaru. Komai shiryawa muka yi. Yusra, A gaskiya na fahimci zamana da Amrat yana da wuyar sha'ani. Matuƙar tana kan harkar aikin nan, ba zan taɓa samun kulawarta ba. Magana ta gaskiya, a matsayinki na ƙawarta, kar in zo in yi abin da za ku ga ban kyauta ba. Gaskiya ni ta fara fita daga raina, ina ganin kawai ba zan iya haƙura ba, zan rabu da ita, ma'ana zan datse maganar aure tsakanina da ita tsakani da Allah.
Kar ka yi haka. Kar ka ce za ka rabu da ita saboda Amrat tana son ka. Kawai dai mutum ne idan ya samu wata dama a hannunsa, to yayin da ta kuɓuce masa sai kuma ya dawo yana da na sani. Amma Amrat tana son ka. Amma na san mafitar da za a yi don a warwaro bakin zaren. Saboda haka zan nuna mata kamar ina tare da kai. To kaga a nan in ta gane za ta dawo hayyacinta. Wannan ina ganin wannan abin da za mu yi kenan.
Wai kina nufin za mu yi soyayya ƙarya ni da ke don mu fahimci inda ta sa gaba?
Haka nake nufi. Zan nuna kamar ina tare da kai muna soyayya.
To amma kina ganin yin hakan ke ba zai haifar miki da matsala ba?
Insha Allahu hakan ba zai haifar da komai ba, sai dai ya kawo gyara ma.
Ai wato Yusra, ina jin ki.
Ka ga na Amrat sha alwashi.
Yusra, kar ki fasa min kaina mana. Yanzu yaya ake ciki? Kin ce kina son za mu magana kafin ki tafi ko?
Ƙwarai kuwa. Yanzu abin da ake ciki na zo maka da mafita. Yanzu zan ɗauko maka wannan abin na baka.
Kin san kuwa jiya ma da za ta fita kwata kwata sai nuna ban damu da fitar ta ba, wannan abu ya bata haushi.
Ka ga wannan abu? Shi za ka goga a jikin kwalban man shafawa. Hakan shi ne zai gane cewar sumbatar ka.
Kina ganin amfani da wannan abin zai kawo nasarar da ake nema?
Kuma hakan ne za ka gane tana son ka ko ba ta son ka. Amma fa gaskiya abin da take gaya min bana jin daɗi. Ya za ta dinga kirana da kalmar karuwa?
Ha ba Yusra, Allah ki daina damuwa da wannan magana. Ni da ke fa kar ta san kar kuma koma me muke, ke kin san abin ba haka ba ne ba. Wannan kalma take gaya mai ki yi haƙuri, komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Musin, yanzu kan cin mutuncin har ya zama daga cikin gidana zaka shigo min da alamar fasikanci?
Kamar ya?
Haba Musin, wannan wani irin abu ne? Ka shigo ka tarar da ni amma ko sallama babu. Sai ka ai ko dabba ka tarar ka kore shi before ka zauna ko? Wai ba ma wannan ba, da wani ganka cikin mota? Kad dai ka ce mun Yusra ce.
To ai wannan tambayar taki ba ta buƙatar ansa. Domin kin yi kiɗan ki kin yi rawar ki, ma'ana kin yi wa kanki tambaya kuma kin ba kanki ansa. Bari in gaya miki Amrat, kin ga ki kiyaye bibiyar al'amurana, saboda idan kika matsa wajen bibiyar al'amurana ina tabbatar miki da cewar wata rana wallahi za ki tono wuƙar da za ta yanka miki wuya.
Wallahi dole na bibiya al'amuranka, saboda kai mijina ne, kuma ina kishinka.
Musin, dan Allah dan Annabi. Ina son ka fiye da komai a raina. Ka daina duk wa'yansu abubuwan da kake na marasa kyau. Wallahi na gane kuskure na, ni ma zan daina duk wani abin da nake.
Ke, bari in gaya miki. Kowa ya zauna ya ci gashin kansa. Ba wani abu da zan daina. Domin ni ma lokacin da na ce ki daina abin da kike a lokacin da nake so, ai ba ki daina ba. Saboda haka idan kina son in daina abin da nake, ki jira ni ma lokaci na ne.
Wallahi na daina. Aikin nan man da nake in har zai iya raba min aure tsakanina da kai, sai in ajiye ta gabaki ɗaya.
Kar ki soma, kar ki yadda ki aje aikinki. Domin in kika aje aikinki, to za ki ɓata biyu, ɗaya ma bata samu ba.
Musin, baka haƙura ba kenan. Shikenan. Zan ci gaba da yin haƙuri har Allah ya min maganin abin.
Hussein. Har yanzu na ga a cikin damuwa kake. Ka yi haƙuri akan abin da Amrat take maka. Na san ba ta kyautawa kuma na yi mata magana, amma har yanzu ba ta gyara ba.
Yusra. Yusra. Ai komai ma ya zo ƙarshe, domin ina tabbatar miki da cewar ni ta fita daga raina, yanzu haƙura zan da ita gaba ɗaya kawai.
A Musin, ka yi haƙuri don Allah, kar ka yi saurin yanke hukunci. In Allah ya yarda za a nemo bakin zaren. Ni na san abin da za a yi a nemo mafita.
Wai akan hakan?
Insha Allah.
To, Allah ya kyauta.
Ban magana. Wannan fa shine dokin mai baki ya fi gudu.
To kin ji dai dukkanin abin da ya faru? Aminu alaikum salam. Hajiya.
Na'am.
To kin ga Yusra da nake baki labari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
An yini lafiya?
Lafiya ƙalau.
Musin, ya gida?
Alhamdulillah, kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yusrat.
Na'am Amrat, ya gida?
Lafiya lau. Yusrat, dan Allah ina neman alfarma, dan Allah ki yafe mu abubuwan da suka faru. Na gane kuskure na.
Ba komai Amrat, ai ke zan ba wa haƙuri. Saboda ni na sace zuciyar mijinki, ba kowace mace za ta yarda da wannan abun ba. Dan Allah ni ma ki yi haƙuri, ki yafe mini.
Ba komai, ya wuce. Na gode sosai.
Allah mun gode maka da Allah ya sa aka gano bakin zaren.
Haka ne, to amma Hajiya, bayan haka ina da wata alfarma da nake nema a tare da ke.
To.
Wato da yake ita Yusra ta yi iya bakin ƙoƙari akan wannan abu, ta taimake ni kuma na ji daɗi Hajiya. Na zauna na yi ta nazarin irin yadda zan saka mata da alkhairi.
Haka ne.
To sai nake neman in kin amince, in kin amince Hajiya, ina son in saka mata da alkhairi, ma'ana ina so in aure ta a matsayin matata ta biyu.
A'a. To akai dama namijin mace huɗu ne. In dai za ka yi adalci a tsakaninsu, ai shi kenan. Sai a ce Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Allah kuma ya sanya alheri, Allah ya daidaita zaman su, kada Allah ya kawo abin ƙi. Allah kuma ya ba da zaman lafiya. Allah ya kauda fitina, Allah ya haɗa kansu. Kada Allah ya kawo abin ƙi.